شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaka da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin waɗannan kissoshi na cikin suratul shu'ara. Muna ƙarshe-ƙarshen ƙissan nan ta watan annabi Hudu alaihi salam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayanin irin yadda ƙarshen halakar da adawa ya kasance. Yadda halakar da adawa ya kasance, ayoyi daban-daban a surori daban-daban sun faɗa mana watan an yi musu fari ne. Da aka yi musu fari lokaci mai tsawo babu ruwa, sai suka ga hadari ya murtuke, sun zaci hadari ne na ruwa. Suka ce haza aridun mumtiruna, eh ga hadari nan zai ba mu ruwa. Aka ce bal huwa masta'jaltum bih, abin da kuke cewa ya zo ne ya zo na azaba, to shine ya zo. Ba hadarin ruwa ba ne, hadarin azaba ne. Rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Aka ce kawai iska ne ya riƙa kadawa mai ƙarfi, watan iska mai ƙarfi, sab'a layalin, dare 7, wa thamaniyata ayyamin, da kuma yini 8, ta halakar da adawa gabaki ɗaya. Wannan kuma mun ji abin da haƙiƙar da Shehu radiyallahu anhu ya fitar mana a cikin wannan, cewa abin da yake mafi rauni, amma da yake Allah shi da shi yake so ya halakar da masu ƙarfin nan, masu cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi, balle ya zo ya halakar da mu. To shine sai aka sa iska ya halakar da su, ya gina girgiza su, yana kaɗawa yana bugawa, ka annahum ajazu nakhlin khawiya. Yace wa hal tara lahum min baqiya, fa hal tara lahum min baqiya, ko kaga akwai shauransu ba mu halakar da su ba? A an halakar da su gaba ke ɗaya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi zalika, a nan muka tsaya jiya, inna fi zalika la'aya, haƙiƙa akwai aya mai nuni zuwa ga ƙudura ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala fi zalika, a cikin halakar da waɗannan watan adawa da tseratar da annabi Hudu da waɗanda suka yi imani tare da shi. Idan ya ce mun tseratar da annabi Hudu da waɗanda suka yi imani tare da shi, najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi zalika al-aya, akwai aya abun mamaki, abin da ke nuni zuwa ga ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin yin haka, a cikin halakar da kafirai da kuma ba da nasara da tseratar da annabi Hudu da kuma wanda suke tare da shi, watan na masu imani. Wa inna rabbaka wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haka wa ma kana aktharuhum mu'minin. Amma duk da waɗannan ayoyi waɗanda za su yi nuni zuwa ga ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafiya yawan su ba su yi imani ba, mafiya yawan su ba su yi imani ba.
Da aka ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Haka na ma Ubangijinka lahuwal azizu, shine marinjayin sarki wanda ba abun da ya gagare shi, komi ƙarfi da kafircin kafiri bai gagara Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine al-azizu ar-rahim, kuma mai jin kan bayinsa, domin ya tseratar da Annabi Hudu da sauran annabawan duk da muka wuto, tajallin rahimu shine ya tseratar da su, shi kuma tajallin azizu shi halakar da kafiran.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Sannan daga jerin ƙissoshin da wannan sura ta ƙunsa shine ƙissar Annabi Salihu alaihi salam. Ƙissar Annabi Salihu alaihi salam ita ce yanzu aka biyar. Kazzabat samudul mursalin, haka na ma samudawa sun ƙaryata almursalin manzanni. Kamar ma wancan tawilin ne aka ce Annabi Salihu suka ƙaryata, amma kuma an ce sun ƙaryata manzanni. Aka ce abin da yasa aka ce sun ƙaryata manzanni, ƙaryata Annabi Salihu ƙaryata dukkan manzanni ne. In an ƙaryata annabi ɗaya, manzo ɗaya, an ƙaryata duk sauran gabaki ɗaya. Saboda haka ka'ida ta addini, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambanta kowanne, ba mu warewa mu ce mun imani da wannan ba mu imani da wannan ba, dole sai an imani. In aka kafirce ma ɗaya, an kafirce ma duka. In an imani da ɗaya shi kaɗai, watan aka kafirce ma saura, to ba imani da ko shi ɗin ba. Daka wajibi ne imani da su gabaki ɗaya, wajibi ne gasgata su gabaki ɗaya. To shine aka ce kazzabat samudul mursalin, haƙiƙa samudawa sun ƙaryata al-mursalin, manzon Allah shine Annabi Salihu alaihi salam. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labari akan annabinsa, manzansa, bawansa Annabi Salihu alaihi salam, lokacin da Allah ya ke shi zuwa ga ƙabilar Samudawa. Sun zamo Samudawa Laraba ne da suke zaune a garin nan na Hijiru, Hijiru wanda can mun wuto shi a cikin suratul Hijr. Samudawa sun zo bayan Adawa ne, bayan Adawa sun wuce mutanen Annabi Hudu, to sannan aka watan aka yi Samudawa. Wuraren zaman su yana nan mashhuri ne tsakanin Hijaz da Sham, kamar yadda aka ruwaita zuwa Wadil Qura da wanda yake gefe-gefe, to duka nan garuruwan su suke. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya wuce da garuruwan su, watan su Samudawa, lokacin zai tafi Tabuka. Hijira tana da shekara 9 alaihi salatu wassalam ya fita domin ya yaƙi Sham. Lokacin da ya je Tabuka, to sannan sai ya dawo zuwa Madina don ya ƙara shiri domin wannan yaƙi. To a lokacin ne da Annabi sallallahu ta'ala sallam aka kai garuruwan Samudawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza maza mu fice garuruwan waɗanda Allah ya fushi da su, kada a tsaya garuruwan waɗanda Allah ya fushi da su, don kada abin da ya same su ya sami wanda ya zo ya zauna a cikin garinsu. To shine ya zo a riwayoyi da yawa kamar da Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo a tafsirinsa. To abin da watan yake cewa kamar yadda duka shimfiɗar da yake yi kamar shimfiɗar dukkan sauran annabawan gabaki ɗaya, kiransu dai jigon kiransu wa abudullah wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah, ani ibudullah, ku bauta ma Allah, ku ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala na kissanta mana iz qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun, lokacin da ɗan uwansu Annabi Salihu ya ƙala ya ce ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, ku ɗayanta Allah, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina kafirci, ba za ku ji tsoron Allah ba, watan ku bi ni cikin abin da nake faɗa muku, shine ala tattaqun. Inni lakum rasulun amin, inni haƙiƙani rasulun manzo ne, aminun amintacce, lakum wanda Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'un, sai ya ƙara maimaita shi ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ɗayanta shi, ku bauta masa, ku yi masa da'a.
Wa adi'un, kuma ku yi man da'a cikin abin da nake umurninku da shi. Wama as'alukum alaihi min ajr, in ajri illa ala rabbil alamin. Wama as'alukum alaihi, ku fasani ba na tambaye ku min ajrin wata lada ko mai kankantar ta, watan alaihi akan isar da saƙon Allah. Ban biɗe ku ku bani lada ba komi kankantar ta a cikin isar da saƙon Allah. In ajriya illa ala rabbil alamin, ai lada ta bata zamo ba sai ga ubangijin talikai. Sannan ya ci gaba da atutrakuna.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu alaihi salam, dama kamar yadda kissoshin suka jero, kowane annabi daidai abin da shi ne damuwar mutanensa, ma'ana abin da mutanensa ke aikatawa na laifuka, to shine zai kira su zuwa ga wa'azi. Kaga kowane annabi bayan ya shimfiɗa da tauhidi, kira zuwa ga tauhidi, to abin da zai yi cutar mutanensa ita ce zai kira su ya musu wa'azi don magance ta, ma'ana laifukansu, miyagun ayyukansu. To shine shi ma Annabi Salihu alaihi salam yake cewa a tuturakuna, yanzu zato kuke yi za a bakku, a tuturakuna fi ma hahuna, a cikin wannan ni'imomi da kuke ciki za a bakku shikenan, za ku dawwama ba ranar da za ku mutu ku tafi wani gida a yi muku hisabi. Shine ma'ana a tuturakuna, yanzu zato kuke yi tuturakuna annakum tutrakuna fi darikum, za a bakku cikin wannan gida naku da wannan jin daɗin da kuke ciki, aminin, kuna amintattu, mutuwa ba za ta zo ba, yanzu zaton ku kenan. Wala jaza'a ba'da zalika, kuma kuna tunanin babu sakamako bayan wannan yinin, ko a'a ba za a je gidan sakamako ba. To kaga wannan shine wa'azinsa na farko, kaji wa'azinsa na farko. To ai a tutarkuna fi ma hahuna, cikin abin da kuke a cikin sanan na ni'imomi, ai kaga magana ce dunkule. To menene ni'imomin da suke ciki su Samudawa? To shine sai ya ci gaba da tafsili. Dama Alqur'ani haka yake, tafsilan li kulli shay. In yi magana dunkule kuma sai ya dawo ya riƙa warwararta, in yi magana a dunkule sai ya dawo yana warwararta. Sai ce fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim. Fi jannatin, to ni'imomin da ake maganan yanzu zaton kuke za a baku cikin wannan ni'imomin ba za ku mutu ba, ku je gidan sakamako, gidan da za a yi muku sakamako. To menene ni'imomin waɗannan da ake magana? Aka ce fi jannatin, yanzu kuna san za a baku cikin wannan jin daɗi, ga gonakai kashi-kashi na ni'imomi, ga dausayoya kashi-kashi, wa uyunin, da idandunan ruwa, shine mare-mari na ruwa, wa zuru'in, da kuma yabanya kashi-kashi daban-daban, wa nakhlin, da kuma dabinai, ɗal'uha, hudanta, hadim, yana mai taushi, ko ɗal'uha ‘ya'yanta, an fassara shi mai fassara biyu, an ce ɗal'uha ay samaruha, ɗal'uha kuma hudanta, wanda ɗan yake fitowa jikin shi shine ɗal'u. Hudanta hadim yana mai taushi, a wani wuri kuma yana nunanne, ma'ana wanda ya nune lugub-lugub, wanda ya nuna watan yani ne sosai, to shine hadim, wanda yake mai taushi, wanda ya nuna sosai, ya yi lugub-lugub, kaga zai yi daɗin ci. To shine ma'anar yanzu ire-iren waɗannan yanayin na ni'imomi zaton kuke za su dawwama, za a bakku a cikinsu. Aljannatai shine gonakai da idandunan ruwa da yabanyoyi kashi-kashi da dabinai, ga sunan waɗanda suke cikin cikan ni'ima, sun fito sun yi nuna kuma sun yi lugub sosai yadda suke da daɗin ci. To yanzu zaton kuke za a bakku kenan. To kaji wa'azin farko kenan. To sannan ya ce wa tanhituna min aljibali buyutan farihin ko farihin, duk an karanta. Yanzu kawai yanzu ba ku da abin da kuka sa gaba, Ba abin da kuka ba kula da muhimmanci sai tanhituna, kuna kwarkware, minal jibali, watan kuna kwarkware, buyutan, gidaddaji, kuna yin gidaddaji, minal jibali, daga duwar watsi. Ma'ana duwar watsi ne za su samu su Samudawa, saboda abin da Allah ya ba su na ƙwaƙwalwa da ƙwarewa na injiniyanci, abin da ilimin da Allah ya ba su kenan, za su kwarkware dutse sai su mai da shi gidaje, a yi ɗakuna, a yi musu design mai kyau, ya fitar da ƙawa mai kyau, amma kuma duka duwatsu ne fa aka kwarkware aka mai da su ɗakuna. To wannan abin da Allah ya ba su na hikimomi na ƙwarewa da fasaha ta injiniyanci, to shine ba su da abin da suka sa gaba sai wannan kawai, gine-gine kawai da jin daɗi da masha a kawai. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko Annabi Hudu ya yi musu wa'azi dangane da abin da ya shagaltar da su ga barin bautar Allah, abin da ya shagaltar da su ga barin bin Allah. Wa tanhituna minal jibali buyutan farihin, kuna masu alfahari. Kowa in wannan yayi design wanda yake mai kyau, sai wani yayi wanda ya fi nashi. Suna ta gasa ƙwarewa a iya gine-gine kuma cikin duwatsu, da duwatsu, duwatsu ne ake kwarkwarewa. Shine aka ce farihin, suna masu alfahari, shine batriyin. Wasu kuma suka ce farihin, suna masu nuna ƙwarewa da hazaƙa a cikin yin ginin. Farihin ai haziƙin, da an fassara shi daga fassarorin da aka yi ma farihin ko farihin. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah a cikin binsa, kuma ku ji tsoron Allah, wa ati'una kuma wa ati'uni, kuma ku yi man da'a fi ma amartukum bihi, cikin abin da na umurce ku da shi.
ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين.
Sai ya ci gaba da masu wa'azi, kaji wa'azi na biyu, to sai na uku. Wala tudi'u amral musrifin, kada ku yadda ku yi da'a ga umarnin mabarnata. Mabarnata su ne kafirai. Aka ce da musrifin din na mushriki na, haka Abdullahi da Abbas ya fassara shi, kada ku yi da'a ga umarnin mushrikai, ma'ana su ba ku umarni ku yi da'a ku bi. Shi kuma Muqatil ya ce wala tudi'u amral musrifin, kada ku bi umarnin mabarnata, su ne mutum tara ɗin nan waɗanda suka soke taguwar Annabi Salihu. Ishara ce zuwa gare su, mutum tara ɗin nan wanda suka soke taguwar Annabi Salihu, wanda ake faɗa a cikin haƙƙinsu ba kyakkyawar shaida a kansu. Wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Wata mutum tara ne, ɗan kwamiti ne na mutum tara waɗanda suka zamo watan suna barna a bayan ƙasa ta Samudawa, wala yuslihun, faufau ba sa aikin gyara ko kaɗan, ba sa aikin gyara ko kaɗan. Aka ce to su ne amrul musrifina da ake magana a nan. Wannan lafazin kusan duk inda zuwa cikin Alƙur'ani za a ga musrifin mushrikai, asrafa yayi barna, ana nufin ashraka yayi shirka. Mafi yawancin duk inda kaga wannan lafazi ya zo na musrifin, asrafa, to yawancin shi ana magana ne akan shirka da mushrikai. Zaka ji ya ce wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Haka nan ma za muke saka mu wanda ya shirka bai yi imani da ayoyin ubangijinsa ba, haƙiƙa azabar lahira ita ce mafi tsanani kuma ita ce mafi wanzuwa. Wani wuri qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ibad qul ya ibadiyal ladhina asrafu, ka faɗa musu ka ce ya bayina waɗanda suka yi barna. Aka ce nan wasu ne waɗanda suka yi barna, suka daɗe suna kafirci, kuma cikin kafircin sun yi saɓon Allah kashi-kashi, sun kashe rayuka kashi-kashi. To shine suka zo suna neman shin in sun tuba za a yafe musu? Annabi sallallahu ta'ala wasallam suke tambaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, qul ya ibadiyal ladina asrafu. Aka ce asrafu ɗin nan sun yi barna, shine shirka, sun yi miyagun ayyuka, amma kuma ga suna so su zo su tuba. To saboda haka Yanzu in an tsaya an lura da waɗannan ayoyi, abin da Annabi Salihu yake kira zuwa gare shi, zahirin waɗannan ayoyi su dai mun ji abin da Adawa watan hankali ba shine halaye da ɗabi'un su Adawa ba. To su kuma waɗannan galibin mutanen Samuda, mutanen Annabi Salihu, su ko allazzatul hissiya, jin daɗi na ƙarara, jin daɗin abin da za a sa a baki, jin daɗin abinci, jin daɗin gini mai kyau, sannan kuma da sauransu dai ire-iren waɗannan jin daɗin su ne ake magana, yin manya-manyan gine-gine masu ƙawa. To kaji su kuma abin da suka tafi a kan shi kenan. To shi ne fa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tudiyu amrul musrifin alladhina yufsiduna fil ardi, su ne waɗannan da suke ɓanna fil ardi a bayan ƙasa, a cikin ƙasa, bil ma'asi da saƙon Allah, wala yuslihun, kuma ba sa aikin ƙwarai, ba sa aikin nagarta, bi da'atillah, da da'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Qalu innama anta minal musahharin. Qalu, sai suka ce innama, keɓe kai Annabi Salihu, minal musahharin, kana daga cikin waɗanda aka dabarce hankalinka, ma'ana sihiri ya maka yawa har ka rabu da hankalinka, shine minal musahharin. Alladhina suhiru kathiran, waɗanda aka yi wa sihiri da yawa, hatta guliba ala aqlihim, har aka rinjaye hankulansu, kana cikin su. Ka ji amsar da suka ba Annabi Salihu. Ma anta.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
A nan da aka ce alladhina yufsiduna fil ardi, su ne waɗanda suke barna fil ardi a cikin ƙasa, kuma sai aka ce wala yuslihun, ba sa gyara. Aka ce to me fa'idar cewa wala yuslihuna, tunda an riga an ce yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa? Sai aka ce abin da yasa a amsa fa'idar ambato cewa dan wala yuslihuna ya nuni fasadin su fa tsiwurar fasadin ne, bai gauraye da kyakkyawan aiki ko mai kankantarsa. Ma'ana ba su ki aikin ƙwarai ko mai kankantarsa, tsintsar miyagun ayyuka ne kaɗai suke aikata. Don haka sai aka ce mai tunanin to wai sun ɗan garwaya da kyakkyawan aiki ne da mummunan, da aka ce allazina yufsiduna fil ardi, to akwai ɗan wani kyakkyawa tare da wannan mummunan? Aka ce wala yuslihu, ai ba sa kyakkyawan aiki ko mai kankantarsa, tsintsa tsagwaron miyagun ayyukan ne kawai. To shine hikimar wannan. Kaga kenan sabanin waɗanda ake cewa wa akharuna atarafu bi dhunubihim khaladu amalan salihan wa akhar sayyi'an, sun cuɗanya. Kaga wasu mutane kenan su da yake wancan na ƙwarai ne, sai aka ce sun cuɗanya aikin su, sun yi kyawawan ayyuka kuma sun yi miyagu. Don haka saboda cuɗanya da suka yi kuma suka yi itirafi da sun yi mummuna aiki, da aka ce asallahu an yatuba alaihim inna Allaha gafurur rahim. Ana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubarsu, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zarge su da fasadi, ma'ana zargin su ne da bata a cikin kawunansu. Batar fasadin shine sun dai bace, sun kafirce, ga kuma miyagun ayyuka. Sannan abin batar bata tsaya ga kansu ba, kuma sun batar da wasu, kuma sun tare su ga barin shiga hanyar imani. To wannan shine tattara, sai aka ce alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Qalu innama anta minal musahharin ma anta illa basharun mithluna fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin. Sai suka ce watan ma anta, baka zamo ba kai Annabi Salihu, illa basharun, sai mutum, mithluna, irin mu. Kaga suna musun annabtar Annabi Salihu, watan da zamansa mutum. Me yasa suke musun zaman shi annabi? Zamansa mutum. Su suna ganin kamar wancan kisoshi da muka wuto baya, ta yaya mutum zai zamo annabi? In dai annabi Allah zai turo sai dai mala'ika.
Sai dai mala'ika. In annabi zai turo sai mala'ika. To kamar wa'incan kafiran, su ma waɗannan kafiran Samudawa abin da suke musu kenan na annabtar Annabi Salihu. Saboda mi? Saboda yana mutum. Ma anta illa basharun mithluna fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Kaga cewa annabi mutum ne kamar kowa, zaka isko kafirai ne alfazun shirkiya, lafuza ne waɗanda aka saba jin su a bakin mushrikai, suke dibin annabawan suna ce musu ma anta illa basharun mithluna, ma naraka illa basharan mithlana, anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun, ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kaji annaba kashi kashi, har ma mushrikan Larabawa su ma suna ce wani annabi ne wanda kamar da muka wuto can ba, ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, a cikin Suratul Furqan. To don haka kaji suna musun annabta saboda zaman annabi mutum. Don haka kaga cewa annabi watan mutum ne kamar kowa, waɗannan maganganu ne waɗanda ba su dace a riƙa jin su a bakunan masu imani ba. Ba su dace a riƙa jin su a bakunan masu imani ba. Domin kaji kafiran Annabi Hudu suke faɗa Annabi Hudu, kafiran Annabi Nuhu suke faɗa Annabi Nuhu, kafiran Annabi Salihu suke faɗa Annabi Salihu, mushrikan Larabawa suke faɗa manzo Allah sallallahu ta'ala sallam irin waɗannan maganganu. Domin inda ma kaji Allah Tabaraka wa ta'ala ce qul innama ana basharun, qul innama ana basharun, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce ni mutum ne. To malamai suka ce dole a koma menene sababin nuzuli, dan ba a fassara aya sai an san dalilin saukarta, ba a istishhadi da ita sai an san dalilin saukarta. Kafirai ne suke cewa manzo sai ya yi abubuwa da yawa waɗanda suka saba ma hankali sannan su imani da shi. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-sama' ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Kaji dalili hal kuntu illa basharar rasula. To in ka koma can, ai wasu ne suka ce ba za su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya musu dam dam a saharan Makka, sai ya zama yana da manya-manyan gonaki a saharan Makka, sai ya yana da manya-manyan benaye na dinari da azurfa, sai ya hau sama, sai kaza sai kaza. Daga ƙarshe gaba ki ɗaya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Ka faɗa musu abin da suke fa nema kai musu, kai fa ba Allah ba ne, kai ba Allah ba ne. To ka ji matsayi da dalilin da yasa a faɗi haka. Amma annabi mutum ne kamar kowa, har mutum ya riƙa kamantawa yana kaza yadda kake kaza, yana kaza yadda kake kaza, abun babu daɗin ji. Musulmi na kamanta kansa da kafirai, lafuzan musulmi na kamantuwa da lafuzan kafirai, wannan baya da kyau ko kaɗan. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, idan mutum ya ce kamar sauran annabawa yake, ya yi ridda. In dai ba yana nuhin a makamin annabta, saboda shi makamin annabta falan ɗaya ne, duk iri ɗaya ne. Amma a annabtar kuma sai Allah ya yi ƙari, warafa ba'dahum darajat, sai Allah ya ɗaga wasu akan wasu, wasu akan wasu, wasu Allah ya yi magana da su, wasu suka gana da Allah, wasu gashi nan dai, gashi nan dai, gashi nan dai. Amma shi matsayin na annabtar guda ne. Aka ce in ba yana nufin a matsayin annabta bai daidaita manzo Allah da matsayin annabta, to ya ridda. Domin ya zai yi tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. In ka ce annabi kamar dukkan annabawa ne fa, ba haka kamar kowa ba fa, a kamar dukkan annabawa. In ya ce kamar dukkan annabawa ne, ya karyata Alqur'ani. Da Alqur'ani ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Haqiqa mun fifita sashen annabawa akan sashe. In ya ce ya daidaita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa, to ya karyata Alqur'ani. To balle gama garin mutane nan tafi kauri, gama garin mutane nan tafi kauri. Saboda haka magana ce mai haɗari, ai taka tsantsan da faɗatta. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai ɗai da sauran annabawa, balle yayi daidai da gama garin mutane ko kaɗan. Don haka nan sai suka ce masa ma anta Baka zamo ba illa basharun, sai mutum, misluna, irin mu, fa'ati bi ayatin, tunda haka ne ka zo da aya, in kunta min sadiqin, ma'ana aya wadda za ta gazgata cewa Allah ya aiko ka. Ka zo da ayar da za ta gazgata cewa Allah ya aiko ka, ita ce bi ayatin in kunta min sadiqin, in dai ka zamo a cikin masu gaskiya a cikin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ka. Aka ce wannan ma anta illa basharun misluna zai iya ɗaukar watan al'amura guda biyu. Na farko dai suna nufin kai dai mutum ne. Annabi Salihu, kai Salihu mutum ne. Da haka mutum zai zama annabi? Don haka ba su yadda da annabtarsa tun da yana mutum, ba su yadda ba. Eh, kage magana ta yi daidai da maganganun kafiran da suka gabata, inda za a sauko, inda za a aiko da manzo sai dai zama mala'ika. Haka suka ce, sai dai zama mala'ika. To haka nan. Sannan na biyu kuma watan zai iya ɗaukar abin da suke nufi, kai dai mutum ne irin mu, don haka dole in kana son mu gazgata ka fa'ti bi ayatin. Kai dai mutum ne irin mu, don haka in kana so mu gazgata ka fa'ti bi ayatin, ka zo da aya, in kunta minas sadiqin, in ka zamo minas sadiqin, cikin masu gaskiya. No. An karanta hadhihi? Hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Nan take, kamar yadda al-Imam Fakhruddin Razi ya ce, kaji sun ce fa'ti bi ayatin, kawo aya, kawo mu'jiza, kawo hujja wadda za ta tabbatar da cewa Allah ya aiko ka. Al-Imam Fakhruddin Razi ya ce sun nemi, domin da suka ce fa'ti bi ayatin, Annabi Salihu ya ce to wace aya kuke so? Wace mu'jiza ce kuke so wadda za ku gazgata ni da ita? Suka ce ka san abin da muke so? Abin da muke so, kaga dutsen nan, sumulmulan dutsen nan, ya yi naƙuda, ya haifi taguwa, kuma taguwar ta zo da ciki. In ta zo da ciki, take ta haihi cikin gabanmu, ta haihi cikin gabanmu. To wannan ne za ya sa mu gazgata ka, mu yarda da kai. Sai Annabi Salihu ya zauna ya yi ta tunani, to ya za a bullo mu wannan lamari? Sai ga mala'ika Jibril ya taho. Mala'ika Jibril ya ce salli rak'atayn wa sal rabbaka naqa. Ka je kai raka'a biyu, kai sallah nafila raka'a biyu, kuma ka roƙi ubangijin ka ya ba da taguwar da suka ce suna neman a bayar da ita a matsayin mu'jiza. Fa fa'ala. Annabi Salihu kuma ya je aikata. Nan take sai ga taguwa, sai kawai aka ji watan dutse yana nishi irin na mai naƙuda. Dutsen na fa na nishi irin na mai naƙuda. Take sai ga dutsen ya ɓare, sai ga taguwa ta fito ciki. Taguwar tana zuwa sai ta zo ta durƙusa a gabansu. Ta durƙusa a gabansu. Ita ma sai ga ta tana nishi na naƙuda, ko da ta zo da ciki ta zo. Sannan sai ga ta ta haihu irinta, kuma wadda ta haifa sai ta kai girmanta. Ba irin jaririya ba, a'a, sai da ta haifi girmanta. Sai da ta haifi girmanta, ka gano ikon Allah. To ana haka ne, kaga an ƙare, sai ce hadhihi naqatun. Ya ce hadhihi naqatun. To ga taguwar da kuka nema kenan. Hadhihi naqatun. Ga taguwar da kuka nema kenan. To kaga taguwa ta zo, to ba fa zuwan ta kenan ba kaɗai, a'a, akwai sharuɗa a bayan zuwanta. Sai Annabi Salihu ya yi musu wasici da al'amura guda biyu, ya ce laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. To Allah Tabaraka wa ta'ala fa ya sa condition, ma'ana doka, cewa an raba shan ruwan ku biyu. Laha shirbun, tana da nata kaso a shan ruwa. Shirbun ai hazzun min shurb. Wata ƙira'a ya zo laha shurbun, shurbun. Shurbu zai zama masdari ne, amma shirbu hazzun min shurb, tana da kaso daga sha na ruwanku. Ma'ana ruwan da kuke amfani da shi yanzu an raba. Yau in ta sha, ita kaɗai za ta sha, ba wanda zai sha ruwa a yau. Sannan kuma gobe ita kuma ba ta sha, ku kaɗai za ku sha. Kaga shine laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. Ku kuma kuna da sha, ma'ana rabonku na shan ruwa na yini wanda yake sananne. Da haka Imamu Qatada ya ce, idza kana yawmu shurbiha, idan ranan ko shirbiha, shan nan nata kasonta ya zo, sharibat ma'ahum kullum, za ta shanye ruwansu gabaki ɗaya. Sannan su kuma za su shanye a ranar da watan ba ta sha.
Ranar da ba ta sha su kuma nan za su sha. Ranar da ba ta sha sannan su kuma za su sha. To shine kaji a wani wuri kuma ya ce nan kaga ya ce hadhihi naqatun ko, amma a wata sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun alim. To ga naqatullahi na taguwar Allah, kaga nan ya ce hadhihi naqatun kawai, amma a nuna ya ce naqatullahi, hadhihi naqatullahi lakum aya, lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah. Ku batta ta ci daga cikin ƙasar Allah, kada ku yadda ku shafe ta da cutarwa da illatarwa ko duka ko kisa, ko duka ko kisa, kar ku yi ko ɗaya. Shine wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta bisu'in da mummunan abu, fa ya'khudhukum, lallai ne azabun, wata iri azabu yawmin azim, azabar yini mai girma, fa ya'khudhukum, za ta same ku, za ta kama ku. A nan malamai suka ce kaga an sifanta yinin da girma, ba azaba aka sifanta da girma ba, a'a yinin, azabar yini mai girma, azabar yini mai girma za ta same ku. To cewa azabar yini mai girma ya fi azaba mai girma kai matuƙa, don haka sai aka sifanta yinin da girma ba azabar ba, azabar yinin ba.
فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Fa'aqaruha, sai suka soke taguwar Annabi Salihu. Kaga taguwar nan da aka ce wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim, ko kuma wa ya'khudhukum azabu yawmin azim, kowanne din. Domin wancan hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah fala tamassuha bisu'in wa ya'khudhukum azabun alim, wannan kuma fa ya'khudhukum azabu yawmin azim. To duk wannan wa'azi ba su yi amfani da shi ba, fa aqaruha, sai suka soke taguwar Annabi Salihu, fa asbahu minan nadimin, sai suka wayi gari minan nadimin, suna masu nadama. Aka ce to an ce sun wayi gari suna masu nadama, kuma gashi an ce fa akhadhahumul azabu, azaba ta same su. To ya aka yi azaba ta same su kuma bayan sun yi nadama? Sai aka ce to abin da yasa nadamar tasu ba nadama bace ta mugun aiki, a'a ba sun yi nadama akan mugun aikin da suka yi ba ne fa, a sun yi nadama ne akan abin da zai same su na azaba. Sun ga azaba mai tsanani ta doso su, don haka hankalinsu ya tashi suka yi nadama. Kaga yanzu nadamar su ba ta nadama sun yi kafirci bace, ba ta nadama sun yi mugun aiki bace, a nadamar su azabar da suka ta doso su. Don haka sai aka ce to irin wannan nadama ba ta da amfani. Dalili kuma na biyu, wasu suka ce eh, a ɗauka ma nadamar tasu nadama ce ta masu tuba. To sun tuba lokacin da tuba ba ta da amfani, sun tuba lokacin da tuba ba ta da amfani, domin walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at. Ai tuba in dai ta gaskiya ce yardaddiya, watan tuba wadda aka yi kafin zuwan azaba, kafin mutuwa, to ita ce tuba. Ba wai tubar da sai an ga azaba ta taho ba, ana ta miyagun ayyuka sai an ga azaba ta taho sannan a yi tuba. A tuba ita ce tubar da ake nufi ba, ba ita ce tubar da ake so ba. Sai kaga su sai da azaba ta zo sannan suka yi nadama. Don haka aka ce ko da aka ce sun wayi gari suna fa asbahum nadimin, sun wayi gari suna masu nadama, to wannan nadama ba ta yi amfane su ba. Saboda in ma an ɗauka nadama ce ta mai tuba, to sun tuba lokacin da lokacin tuba ya wuce. Ko kuma a'a, nadama ce ba ma suna nadama miyagun ayyukan da suka aikata bar kafirci, a nadamar abin da zai same su yanzu na azaba. Kamar da al-Imam Suddi ya kawo dalili har zuwa inda suka soke wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salam. Kamar da al-Imam Suddi da waninsa ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Salihu, ya ce mutanen ka fa yau da gobe fa sai sun soke taguwar nan taka, wannan da kace ka su soke ta, sai sun soke ta. Sai ya ce, sai ya faɗa musu, ya ce Allah ya faɗa mun fa za ku soke taguwar nan wadda nake cewa wala tamassuha bisu'in. Suka ce a'a, ko kusa, mu za mu soke taguwarka? A'a, ko kaɗan.
Ya ce ai a wannan watan za a haifi wanda zai soke ta wannan watan. Kaga annabi yana faɗa musu gaibi, Annabi Salihu yana faɗa musu gaibi, a wannan watan za a haifi wanda zai soke wannan taguwar. Da haka sai wajen mutum tara suka yi alwashi, duk wanda aka yi mahaihuwar ɗa namiji to sai ya kashe shi, dan kada ya zamo shi ne wanda Annabi Salihu ke faɗa. Mutum tara duk suka karkashe 'ya'yansu jarirai da aka haifa a wannan watan. Sai na 10 sai ya ɓoye, an mai haihuwa amma sai ya ɓoye saboda bai taɓa samun ɗa ba sai ga wannan. Ya ce shi kuma ba zai kashe ɗansa ba, ba zai yanke ɗansa ba saboda wannan magana. To sai gashi ɗan yana tashi yana girma cikin ɗan lokaci, abin mamaki, fiye da tsarikun shi baki ɗaya. To da ya girma cikin ɗan lokaci, sai waɗancan masu ‘ya'ya guda tara ɗin nan, duk inda lokacin da suka gan shi sai ransu ya ɓaci, sai su tuno ‘ya'yansu da suka kashe. Kaga wannan fa tsarar ‘ya'yanmu ne da muka kashe fa, amma yanzu ‘ya'yanmu nan da sun kai kamar shi. Shikenan sai abin ya riƙa damun su, haushi ya kama su, baƙin ciki, sai suka yi shawarar bari su ma haɗu su je su kashe Annabi Salihu. Annabi Salihu al'adarsa baya kwana a cikin garin, duk dare zai fita garin, sai safiya ta waye sannan ya zo ya ci gaba da aikin sa na wa'azi, amma bai kwana garin. To sun san inda yake kwana, suka ce za su bi shi can. To amma bari su yi wata dubara. Sai suka yi wata dubara, sai suka haɗu suka ce za su yi tafiya zuwa wani gari. Duk suka yi ban kwana da mutanen garin, kaga an rarrabar ba su gari. Wai nufin su za su je su ɓoye cikin kogo bayan gari. In suka ɓoye da daddare sai su yi wannan aika-aika. Kaga ba mai cewa su ne, don an rarraba sun yi tafiya. To kaji abin da suka yi kenan. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bullo musu ta inda ba sa zato. Sun yi yunkurin su fito, sai Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin kogon, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo dutse sai ya darkake su gaba ɗaya. Sun yi yunkurin su fito su je su kashe Annabi Salihu, sai Allah ya aiko da dutse sai darkake su gaba ɗaya cikin kogon. To nan ma sai ta ƙara zama fitina. Sai mutanen gari waɗanda suka ga abin da ya faru sai suka je suka faɗa mutanen gari, to kun ji kuma Annabi Salihu ya kashe mutanen nan guda tara, yanzu duk bai ishe shi ba sun yayyanka ƴaƴansu saboda umarninsa, kuma yanzu daga ƙarshe kuma ya bi su ya kakkashe su. Kaga kenan an tunzura mutanen Samudawa gabaki ɗaya akan Annabi Salihu. Sai suka ce to me za su yi? Sai suka ce lallai ba abin da za su yi, wannan taguwar da yake cewa wala tamassuha bisu'in, lallai sai sun kashe ta, lallai sai sun kashe ta. To wannan ne watan sai suka haɗu, sai suka yi shawara akan kashe watan soke wannan taguwar ta Annabi Salihu. Fa'aqaruha, sai suka soke wannan taguwar watan ta Annabi Salihu. Aka ce da aka ce fa'aqaruha, kamar dukkan suka kashe ta. Aka ce eh dukkan su ne, ai ba dukkan suka yi mubashara a cikin kisan ba, amma dai da shawarar kowa. Domin shi Ƙudaru shine wanda ya jibinci soke ta. Idin ba asa ashqaha, idin ba asa ashqaha, ashqa samudin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashqan nasi rajulain ko rajulan, uhaymiru samuda alladhi aqara an-naqa. Aribuka ya Ali ala hadhihi hatta tabtalla minka hadhihi. Da wanda zai kashe Sayyidina Ali, waɗannan su ne mafi tsiyatar mutane guda biyu, wanda ya soke taguwar Annabi Salihu da wanda ya kashe Sayyidina Ali. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To shi Kudarun nan Uhaymiru Samuda, to sai ya ce ba zai kashe ta ba sai da ra'ayin kowa. Don haka aka riƙa bi gida-gida, har matan da ke cikin gidaje ana tambaya, kin yadda a soke taguwar Salihu? Macen da ke cikin gida sai ta ce ta yadda. Kin yadda? Mun yadda. Har kankanan yara an tare su, kun yadda a kashe taguwar Salihu? Mun yadda. Sai da aka gama jin watan irin abin da Turawa ke faɗa ɗin nan, an jefa ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. To irin wannan ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a duk sai da aka yi a cikin Samudawa, kowa ya yadda a kashe, a soke taguwar Annabi Salihu, sannan ya aiwatar. Kuma ka ji butulci, taguwar nan da suke ganin ta zama musu wani takunkumi, ai ita taguwar in ta sha rabin yini gabaki ɗaya ba ta da aiki sai shayar da mutanen garin gaba ɗaya nononta. Nononta ta ake zuwa gida-gida da kasan ana jan tiyo na tanki, ana shiga da shi gida ana ciccika kayayyaki, haka ake shiga da nonon taguwan nan ta Annabi Salihu ana ciccika kayayyaki da nononta. Don Allah yanzu ashe shan ruwan da take yi, ashe su take sha ma, su take sha ma, su ke da amfani, su ke da amfani. Amma saboda kafirci Da ɓacewa basira da kuma rashin rabo ya zartu. Don haka sai suka gayi ta takura su, a ce yau ba su shan ruwa sai gobe, ita kaɗai za ta sha. Za ka su ba su yadda ba, kawai sai suka soke ta. Faƙaruha, aka ce kuma kora ta suka yi a cikin wani wuri mai matsatsi tsakanin dutse da dutse, sai da ta shiga wurin don ta nemi mafaka sai ta kasa fita. To inda ta shiga inda ta kasa fita, to nan ne sai ya soke ta. Aka ce ko kuma ya harbe ta, shi wanda ya soke taguwar nan ta Annabi Salihu. Fa aqaruha fa asbahu nadimin, sai suka wayi gari suna masu nadama. Fa akhadhahumul azabu, sai azaba ta kama su, sai suka halaka. Inna fi dhalika la'aya, sun halaka domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu watan da azaba. Azaban nan ita ce iska, tsawa, saiha, tsawa, da ita aka halakar da su, da tsawa aka halakar da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su da tsawa, da tsawa wadda a wani wuri yake faɗa mana cewa fa'aqaruha faqala tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin dhalika wa'dun ghayru makdhub. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suka soke ta, faqala sai ya ce da su tamatta'u, ku ji daɗi, an ba ku notice na kwana 3. Tamatta'u fi darikum, ku ji daɗi cikin gidaddajin ku, amma thalathata ayyamin, kwana 3 kawai. Dhalika wa'dun ghayru makdhub, wannan alƙawari ne ba abun ƙaryatawa ba. Domin Annabi Salihu bai nan aka kashe ta, bai nan suka kashe ta, amma da ya zo sai ya ce to ina diyar? Aka ce diyar tata ta yi kuka sau uku, sai ta yi wajen ta wajen dutsen nan, ko sai ta ɓace ba sa ganin ta ba. Sai ce sau uku ta yi kuka, ya ce notice na kwana 3 kenan, notice na kwana 3 kenan, bayan kwana 3 azaba za ta zo, shine ma'ana. To shine fa zalika wa'dun ghairu makdhub. Falamma jaa amruna najjayna salihan والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lokacin da al'amarin halakar da waɗannan al'umma na Samudawa yayi, najjayna salihan, sai muka tseratar da Annabi Salihu, wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani tare da shi. Kaga wannan babu shi a wannan suratul Shu'ara. Kaga a wani wuri ne aka samo yaya al'amarin halakar da sun ya zamo. Kawai an ce kawai fa akhadhahumul azabu, azaba ta same su. To kaga in aka koma ta sura kamar suratu Hudin, to sai ta yi wannan bayanin. Ai lokacin da al'amarin halakar da su din yayi, sai muka tseratar da Annabi Salihu da waɗanda suka yi imani tare da shi bi rahmatin minna, da sababin rahama daga gare mu, da kuma muka tseratar da su daga kunyatar wannan yinin. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, sani Ubangijinka shine mai ƙarfi mai rinjaye. Sannan sai ce wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Sai tsawa, sai wata irin ƙara ta azaba, watan sai ta kama waɗanda suka yi kafirci, su ne kafiran annabi watan Salihu. Ka an lam yaghnaw fiha, ala inna thamuda kafaru rabbahum, ala bu'dan li Thamud. Allah Tabaraka wa ta'ala ce sai suka zamo duk ga sunan gawaye, kamar an musu feshin abin nan da ake cewa watan hayaƙi mai guba, kamar an musu feshin hayaƙi mai guba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su da tsawa, sai suka zamo ka Allah mai gano fiya, kamar ba su taɓa zama ba a cikin gidaddajin. Ala na'am, haƙiƙa samudawa sun kafirce mu Ubangiji. Kada wani ya ce menene yasa wannan azaba ba ta yi musu yawa ba? A'a, ai kafirci suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala wala yazlimu rabbuka ahada. Allah bai zalunci, duk wanda kaga ya yi wa azaba shi ya jawo wa kansa azabar. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Yace haƙiƙa nisanta daga rahamar Ubangiji ta tabbata ga samudawa. Shine fa akhadhahumul azabu inna fi dhalika al-aya. Sani dai akwai aya a cikin wannan kissa, abin da ke nuni zuwa ga kudurar Ubangiji da ikonsa da darussa masu yawa a cikin wanda duk ya kafirci, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da tanadinsa. Inna fi dhalika al-aya, a cikin halakar da samudawa da tseratar da annabinsu Annabi Salihu, la'aya, akwai aya wadda ke nuna kudurar Ubangiji da ababen mamakin da suke nunawa a cikin samuwar Ubangiji da ikonsa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafiya yawan su ba su zamo sun yi imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, sani dai Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayin sarki, Wanda ya halakar da kafirai saboda sun yi kafirci. Ar-Rahim, kuma ya ji kan muminai, watan waɗanda suka yi imani, su ne Annabi Salihu da waɗanda suka yi imani tare da shi. Kaji, wannan ita ce ƙarshen ƙissa ta biyar daga cikin ƙissoshin wannan sura ta Suratul Shu'ara.
كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Alƙur'ani na ci gaba da karanta mana ƙissoshin waɗannan annabawa. Wannan ita ce ƙissa ta shida a cikin wannan sura ta Suratul Shu'ara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Haƙiƙa qaumu Lutin, mutanen Annabi Lut, watan kazzabat, sun ƙaryata, al-mursalin, manzannin Allah. Su ma kamar wancan tawilin, Annabi Lutu suka ƙaryata, amma kuma aka ce sun ƙaryata manzanni. Aka ce ƙaryata Annabi Lutu shi kaɗai ƙaryata dukkan manzannin Allah ne gabaki ɗaya. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Idh qala lahum, to shi ma gashi kamar yadda ko inni annabawa in sun gabatar da shimfiɗa ta kira zuwa ga tauhidi, ɗayanta Allah, wa abudullahi wala tushriku bihi shay'a, kamar yadda yake a wata surori kamar Suratu Hudin da wasu surorin da daban-daban, za a ji shimfiɗar su ta farko, jigon kiran su shine tauhidi, ɗayanta Allah. An ibudullah, ku bauta ma Allah, ku ɗayanta Allah, wa abudullahi wala tushriku bihi shay'a, ku ɗayanta Allah, ku kuma Allah tarayya. To shi ma Annabi Lutu bancin ya gabatar da wannan kira zuwa ga tauhidi, ɗayanta Allah, to sannan ya ci gaba da wa'azi akan miyagun ayyukan wannan al'ummar. Ka san kowane annabi jan hankalinsa da wa'azin da yake yi ya danganta da ɗabi'u da halaye da miyagun ayyukan al'ummarsa. Za a ga kowanne ya sha bamban da na kowanne annabi. To shi Annabi Lutu alaihi salam sai yana musu wa'azi, iz qala lahum akhuhum Lutun. Hakanan lokacin da akhuhum, dan uwansu Annabi Lut, qala lahum, ya ce da su, ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku ji tsoron Allah ba ku yi imani da Allah? Ba za ku ji tsoron Allah ba ku bar wa'annan miyagun ayyuka na kafirci wanda ku kuka kirkire shi, ba wanda ya riga ku a cikin wannan miyagun ayyuka? Wannan miyagun ayyuka na saɓon Allah, na zakewa maza, ku kuka fara, ba wanda ya riga ku. Ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin. Inni lakum, haƙiƙa ni rasulun, manzo ne, aminun, amintacce, lakum, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko ni zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, kuma ku yi da'a gare ni cikin abin da nake umurnin ku da shi. Lokaci yayi ne? To za mu tsaya a nan a wannan kissa ta Annabi Lut alaihi salam. Muna fatan Ubangiji Allah, abin da muka karanta daidai Allah ya mana muwafaka da shi, abin da muka kuskure a ciki Allah ya yafe mana, darussan da ke ciki Ubangiji Allah ya mana arzikin watan wasuwa da su, sannan kuma ayoyin da ke ciki Allah ya mana arzikin watan wasuwa da ayoyin da ke ciki. Alfarma Sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, ka yaye mana dukkan bala'i da musiba da waba'i. Wannan musiba, wannan jarraba, Ubangiji Allah ya ɗauke mana ita. Alfarmar rahaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassuli da alfarmar rahaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rahmatul muhdatu, innama ana rahmatun muhdatun, innama bu'istu da'iyan wa rahma. Sannan kuma wa ana nabiyyur rahma, da manzan Allah yake cewa ni ne annabin rahama. Allah, mun yi kamun kafa da annabin rahama. Allah ka yaye mana wannan jarrabawa, wannan annoba da ka jarrabe mu da ita, Ubangiji Allah ka yaye mana ita. Allah ka yaye mana ita. Allah ka ɗaukake mana ita. Alfarman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Waɗanda suka watan yi wafati a cikin wannan lokuta da wanda ya gabace su, Ubangiji Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu.
Akwai ƙanin Alaramma Malam Muhtar, ƙaninsa da Allah ya ma rasuwa, don haka ya tafi a wajen ta'aziyya. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Irin su Alhaji Lawali, dan uwanmu Alhaji Lawali na Alhaji Dalha Bungudu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta musu da sauransu dai duka wanda muka tuna da wanda mu tuna ba, Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu. Su Alhaji Sule Kuriya, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu. Alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji Allah ka yaye mana wannan musiba. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu, Allah ka ɗaukake musu dukkan lurra, Allah ka ɗaukake mana dukkan lurra gabaki ɗaya. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da garuruwan musulmi lafiya. Allah dukkan wata jarrabawa da ka jarrabe mu, Ubangiji Allah ka ba mu ikon cin jarrabawar. Ubangiji Allah ka ɗaukake mana da gaugawa, Allah ka ɗaukake mana da gaugawa. Alfarmar rahaman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Innama ana rahmatun muhdatun. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bil mu'minina raufur rahim. Wa rahmatun lil ladina amanu. Allah dan rahamar manzon Allah, Allah ka ɗaukake mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Yan uwa, a yi ta ibtihali a cikin wannan 10 na ƙarshe, a tashi cikin dare, a yi ta yi ma Allah kuka, ana tadarru'i ga Allah, ana kankan da kai ga Allah, ana istighfari, ana salati ga manzon Allah, ana nafilfili, ana kuka, Allah ya ɗauke wannan bala'i. A yi ta yin haka, ba mu da magani sai wannan, ba mu da magani sai wannan, ba mu da magani sai komawa ga Allah. Ubangiji Allah karɓi komawan mu zuwa gare shi, ya karɓi tuban mu, ya karɓi addu'o'in mu. Alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.